أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 6 ga watan 5, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 1, 2018 da 19 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako na ranar Asabar, wanda kafin mu ta yi hutun makaranta wanda muka yi sati 3 ba tare da mun gabatar da wannan tafsiri ba, muna dai cikin Suratul Baqara, muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu na 72 a cikin jerin darussan da muka faro daga Fatiha zuwa nan. Da izinin Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 143, to amma kuma za mu haɗa da aya ta 142 saboda dangantaka da suke da shi da juna. Da haka alar malam Sa'idu zai karanto mana tun daga faɗin Allah ta'ala sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا قبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ta'ala ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su daga alƙiblar su wacce suke kanta a da. Kul, ka ce da su lillahi al-mashriqu wal maghrib, Allah shine yake da mafitar rana da kuma mafadarta, wato mafitar rana da taurari da wata da kuma mafadarsu dukkaninsu na Allah ne. Ya hadi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kuma kamar haka ne muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki, litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku kasance masu bayar da shaida akan mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida, kuma manzon nan ya kasance mai bayar da shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, kuma ba mu sanya alƙiblan nan da ka kasance akan ta ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai dan mu bayyana wanda yake bin, wanda yake yin biyayya ga manzon nan, Mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda yake juyawa akan digadigansa. Wa in kanat, duk da cewa ta kasance, lakabiratan, lallai babbar abu ce, wannan juyawar ta kasance babbar abu, illa alal ladhina hadallah, sai fa kadai akan wanda Allah ya shiryar da su, shine abin bai zane musu babban abu ba, abin bai zane musu mai wahala ba. Wanda Allah ya shiryar da su, wannan juyawar bata zama abu mai tsanani akan su ba. Wa kana Allahu liyudhi'a imanakum, kuma Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah game da mutane ya kasance mai tausayawa ne kuma mai jinkai. Wa'annan ayoyin a darasin da ya gabata, darasinmu na ƙarshe, wato mun shiga bayani akan wa'annan ayoyin, wanda kuma a cikin bayanin mu muka ce wannan shine juz'i na biyu na wannan sura. Ma'ana yanzu mun shiga kaso na biyu, faifai na biyu na ainihin wannan sura, wanda suran wannan juz'i da muka shiga ya fara da bayanin juyawar alƙibla. An fara da bayanin juya alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Allah mai alfarma. Darasin da ya gabata mun gabatar da doguwar muƙaddima game da wannan juyawar, sannan muka fassara aya ta farko wadda malam ya karanta a yanzu, wato mun fassara ta a darasin da ya gabata, wanda a cikin abin da muka faɗa a tafsirin da ya gabata, abin da wannan ayar take ɗauke da shi, ana shelanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masu imani ne cewa za a samu wani ɓangare daga cikin mutane wanda tunaninsu ya sukurkuce, hankulansu suka samu wato raunin hankali da raunin tunani, suka karkace daga abin da zai amfane su, suka karkace daga barin abin da zai amfane su zuwa abin da zai cutar da su. To da sannu zaka ji su suna cewa ala sabilil inkar, ta fuskar inkari, suna cewa mai ya juyar da su daga alƙiblarsu wadda ita ce Baitul Maqdis, mai ya juyar da su daga barin wannan alƙibla suka dawo suna kallon ɗakin Allah mai alfarma. Ma sarafahum an alqiblati allati kanu alaiha, mai ya juyar da su daga alƙiblar da suka kasance a kanta wadda ita ce Baitul Maqdis. To sai Allah ta'ala ya lakanta wa manzansa sallallahu alaihi wasallama amsar da zai ba su, irin amsar da za ta rufe bakunan su su kasa magana. Allah ya ce kul, ka ba su amsa ka ce lillahi al-mashriqi wal maghrib, ka gaya musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, idan har suka bijire suka yi fito na fito da kai akan wannan juyawar, to ka ce da su dukkan gurare gaba ɗaya na Allah ne, gabas da yamma, kudu da arewa, dukkaninsu gaba ɗaya mallakar Allah ne, mulkan wa tasarrufan. Allah shi yake mallakar su kuma shi yake sarrafa su. Don haka gabas da yamma da kudu da arewa game da abin da ya shafi Ubangiji duka ɗaya ne, ba bambanci. Don haka Allah shi ne yake da dama in ya ga dama ya keɓance wani ɓangare daga cikin wa'innan fuskokin, ya keɓance su da wani hukunci, ya bar wani guri. Allah shi yake da wannan damar, in ya ga dama ya ce a kalli gabas, in ya ga dama ya ce a kalli yamma. Duk inda Allah ya ce a kalla, da gabas ɗin da yamman duka nasa ne. Da haka dan an ce a daina kallon ɓangaren da Baitul Maqdis yake, a dawo a kalli ɓangaren da Ka'aba take, dukkanin su gaba ɗayan su na Allah ne. Da haka idan Allah ya umarce mu mu fuskanci wata jiha a cikin sallar mu, Allah ya ce ku kalli nan, wannan yayi hakan ne saboda wata hikima da ya bar wa kansa sani. Da haka ba wani abin da yake kan mutane sai su kwatanta umarnin Allah, ba abin da yake kan mutane sai su bi umarnin Allah, su yi biyayya ga wannan umarni da Allah ya ba su. Su kuma masu imani ba su riƙi Ka'aba a matsayin alƙiblarsu ba sai don su yi biyayya ga umarnin Allah, ba wai don su rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare ba. Amma Allah ta'ala shi ne yake shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Allah shi ne yake shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, zuwa ga hanya wacce take ta gaskiya. Da haka ya ga dama ya fuskantar da musulmi zuwa Baitul Maqdis tsawon wani lokaci, gwargwadon abin da hikimarsa ta bayu zuwa ga wannan. Sannan kuma daga baya ya ce a juya a dawo a kalli Ka'aba, gwargwadon kuma abin da maslaha za ta, wato maslaha ya fi dacewa da maslahar bayinsa. Don haka wannan abin da Allah ya na juya alƙibla ba abu ba ne wanda zai zama shubha ko ya zama tashin hankali. Da gabas da yamma duka na Allah ne.
Allah shine yake shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici wanda yake tafarkin tsira. To wannan ayar dama mun riga mun fassara ta, mun ji bayani akan ta. To bayan Allah ya bayyana musu wannan, an mayar musu da martani, an nuna cewa gabas da yamma duka na Allah ne. Sai Allah kuma Ubangiji subhanahu wataala yake son ya siffata wannan al'umma ta musulmi cewa al'umma ce zaɓaɓɓiya, al'umma ce adila, wadda aka tsarkake ta da ilimi da kuma aiki. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wannan kafin din da aka buɗe ayar da shi, mun san wawun din wawul ataf ce. To wannan kafin din da aka ce kazalika, kafin din a nan ism ne bi ma'ana misla, ma'anarsa misla, ya zo fi mahallu nasbin alal maf'uliyya, al maf'uliyyah al mutlaqa, ma'anarsa ay misla zalika, ay misla zalika. Kenan abin da ake ishara zuwa gare shi a nan, wanda aka yi amfani da zalika, wanda zalika ismul ishara ne, wato ana nufin sanya kiblar, sanya wannan, sanya alƙiblar zuwa Ka'aba. Wa kadhalika, kamar haka ne, wato ai misla zalika, kamar haka ne to muka sanya ku ku dawo ku kalli me, ku kalli Ka'aba. Kenan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ma'ana kamar yadda muka sanya ku ku kalli Ka'aba bayan da kuna kallon Baitul Maqdis, to kazalika haka ne kuma ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki. Ma'ana yanda muka juya ku daga barin Baitul Maqdis, mu ne muka ba ku umarni, muka ce ku dawo ku kalli Ka'aba. To kuma misla zalika, irin wannan juyawar ne a wajen abin da ya shafi sanya ku ku zama al'umma tsaka-tsakiya. Ay wa misla ma ja'alna qiblatakum ayyuhal muslimuna wasatan, li'annaha al-baytul haram alladhi huwa al-masabatu lin-nasi wal amnu lahum, to ja'alnakum aidan ummatan wasata. Kamar yanda muka sanya alƙiblar ku ya ku musulmi, alƙibla ce wadda take wato wadda take tsaka-tsaki, alƙibla ce wadda take mafificiya, domin ɗakin Allah ne mai alfarma, shine farkon ɗakin da Allah ya ajiye a ban ƙasa, kuma ya mayar da shi ya zama masabatun linnasi, masabatan linnasi kamar da muka karanta a baya, ya zama kuma al'amnu, ya zama kuma amnan linnasi, ya zama masabatan linnasi wa amna. Muka mayar da wannan ɗakin ya zama makoma ga mutane, ya zama kuma wurin amintuwar mutane, kuma ya kasance shine awwalu baitin wudi'a linnas, farkon ɗakin da Allah ya ajiye wa mutane a ban ƙasa. To yadda muka mayar da wannan ɗakin ya zamo shine alƙiblar ku, wadda ita ce alƙibla mafificiya, to haka ne ja'alnakum aidan ummatan wasata, muka sanya ku har wa yau a matsayin al'umma wacce take tsaka-tsaki, ai khiyaran adulan bainal umam, aka mayar da ku al'umma zaɓaɓɓiya, al'umma wacce take cike da adalci a cikin mutane. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma, ya mayar da ita ce al'umma mafificiya. A yayin da Allah ya mayar da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma mafificiya, to sai ya keɓance ta da mafi kamalan shari'a, ya kuma keɓance ta da mafi tsayuwar manhaji, ya keɓance ta da mafi haskakuwar mazhaba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Allah ya ce huwa ishtabakum, shine wanda ya zaɓe ku. Ina wannan al'umma zabi ne na Allah. Allah shine wanda ya zaɓe ku. Yace kuma wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, saboda Allah ya zaɓe ku, saboda wannan zabi da Allah ya muku, to sai kuma ya zaba muku mafificin addini. Da haka a cikin addinin ku Allah bai sanya muku kunci ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Shi yasa aka sauƙaƙe mana wannan addini ya zama addini sauƙaƙaƙƙe, komai nashi tsaka-tsakiya, babu guluwi babu ifrati, babu guluwi babu jafa'i, la tafrita wala ifrat, komai namu tsaka-tsakiya. Sadaka za ka yi, ka yi ta tsaka-tsakiya, kar ka bayar duka ka zama abin zargi, kuma kar ka jinƙe hannunka ka ki bayarwa. Ciyar da iyalinka aka ce ka tsaya tsaka-tsakiya, kada ka yi ƙwauro kuma kada ka yi israfi. Tafiya aka ce ka tsakaita tafiyarka, kada ka yi riƙa sauri cikin tafiya, kuma kada ka riƙa tafiya kana takama. A waqsir fi mashika, tafiyar kama ka bar ta tsaka-tsakiya. Da haka komi na al'ummar musulmi sai aka bar shi tsaka-tsaki. Manzo Allah a hadisi yake ce mana alqasda alqasda tablughu, ku tafi tsakiya, ku tafi tsakiya, za ku kai labari.
Da haka kada ka yi nan, kada ka yi nan, tafi tsakiya. To haka al'umma, haka addinin musulunci yake. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fattaqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaga a nan Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah yanda ya kamata. A wani wurin kuma sai aka ce wattaqullaha masatatu, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko. Sannan a wani wurin Allah subhanahu wataala kuma ya nuna mana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah baya kallafa ba wata rai sai abin da take iya yi. Da haka addinin musulunci addini ne wanda yake sauƙaƙaƙe. Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne game da ku, baya nufin ya tsananta muku. Wannan duk ya biyo bayan zaɓin da Allah ya mana ne. Allah ya zaɓe mu, ya mayar da mu al'umma wasata, shi yasa aka zaɓa mana mafificin addini, addinin da yake cike da sauƙi da kuma sauƙaƙawa. A nan za mu fahimci fifikon wannan al'umma akan dukkanin al'ummomin da suka gabata a baya. Da Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. A wata aya Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance fiyayyar al'umma da Allah ya fitar domin mutane. Ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna horo da kyakkyawa, kuna hani daga mummuna, wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Kaga wannan ya nuna ashe wannan al'ummar zababbiya ce, kuma ita ce mafificiyar al'ummomi gaba ɗaya. Shi yasa ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ya ce litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku kasance masu shaida akan mutane. Wannan lamun din da aka buɗe wannan jumla da ita aka ce litakunu, lamun ce ta ta'lili, ta zo lamun ta'lil ce. Ai litahaqqaqa at-tanasubu bainakum wa bainal qiblati allati tattajihuna ilaiha fi salatikum, domin a tabbatar da munasaba tsakaninku da alƙiblar, tsakaninku da kuma alƙiblar da aka sa ku kalla. Kamar yadda aka zaɓar muku mafificiyar alƙibla, kuma sai aka zaɓe ku kuka kasance ku ne mafifita. Allah ya yi muku haka litakunu shuhada'a 'alan nas, domin a samu wannan munasabar. Ga alƙibla ku ita ce mafificiya, addinin kuma shine mafifici, kuma wannan al'umma kuma ita ce mafificiyar al'umma. Shi yasa Allah ya ce litakunu shuhada'a 'alan nas. Shaida a nan da Allah ya ce domin ku kasance masu shaida akan mutane. Ash-shahadatu, wato ash-shahadatu huna tashmilu shahadatu dunya ko shahadatu dunawiyya ko shahadatu dunya ala hadhihi al-umma wa shahadatu al-akhirah ala sa'ir al-umam. Wato kamar da malaman tafsiri suka ce shahada a nan da aka ce litakunu shuhada 'alan nas ta ƙunshi shaida a nan duniya akan wannan al'umma ta manzon Allah, sannan kuma ta ƙunshi shaida a lahira akan sauran al'ummomi gaba ɗaya. Shaida a nan duniya kamar yadda ya tabbata a hadisi da Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Anas dan Malik. Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda yake cewa marru bi janazatin fa asnau alaiha khairan fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wajabat, thumma marru bi ukhra fa asnau alaiha sharran fa qala wajabat, فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما وجبت؟ قال هذا أصنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنة، وهذا أصنيتم عليه شرا فوجبت له النار، أنتم شهداء الله في الأرض. حديث بخاري da Muslim suka fitar da shi. Anas dan Malik ya ce wata rana an shuɗe ta gaban manzon Allah yana zaune tare da sahabbansa da wata jana'iza da aka wuce aka ce ai wannan wane ne dan wane, Allah ya mishi rasuwa. Ya ce sai aka yi ta yaba masa alkhairi, ce ai mutunan kirki ne, ai mai kaza kaza ne, aka faɗi abubuwa na alkhairi a kansa. Sai annabi ya ce wajabat. Juma'a kaɗan kuma sai aka shuɗe da wata janaza wadda kuma sai aka ambaci sunansa, aka ce ai wane ne dan wane. To sai aka ambaci abubuwa na sharri a kansa, ce ai wannan ba mutumin kirki ba ne, ai shine mai kaza kazan nan. Shi ma dai sai manzo Allah ya ce wajabat. To shi da sai Sayyidina Umar ya tambayi manzon Allah. To dama haka sahabbai suke, idan annabi ya yi wani abu ba su gane ba to sukan yi tambaya. Da haka Sayyidina Umar ya tambayi manzo Allah menene wajabat?
Sai annabi ya ce haza asnaytum alaihi khairan fa wajabat lahu aljanna. Wannan kun yaba masa alkhairi, da haka aljanna ta wajaba gare shi. Wannan kuma kun yaba masa sharri, ma'ana kun ambaci abubuwa na sharri a kansa, da haka wuta ta wajaba gare shi. Sai annabi ya ce antum shuhada'ullahi alal ard, antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ard. Yace ku ne shaidar Allah a ban kasa. Wannan shine mahallin shahid, shine mahallin shahid. Annabi ya ce ku ne shaidar Allah a ban kasa. To kenan litakunu shuhada'a 'ala nas shine domin ku zama shaidar Allah akan mutane, wato a ban kasa a nan duniya. Shi yasa dukkan musulmin da musulmai suka yaba masa aikin alkhairi bayan mutuwarsa, ko kuma ko da ransa ake yabansa da abubuwa na alkhairi, wannan wata bushara ce ta gaggawa da Allah yake yi wa bawansa. Duk inda wani ya aji ana yabansa da abubuwa na alkhairi, haka bayan mutuwarsa a bishi da yabo na alkhairi, kamar da annabawa ma suna roƙon irin wannan. Annabi Ibrahim yake cewa waja'alli lisana sidiqin fil akhirin, yake roƙon Allah yana ce ya Allah ka sanya min harshe na yabo a 'yan baya, idan na mutu a bini da abubuwa, wato maganganu na yabo na abubuwan alkhairi da yayi a yaba masa da su. Wannan abu ne mai kyau, wato bushara ce ta gaggawa Allah yake wa bawansa, yake sawa a yi wa bawansa, ko Allah yake wa bawansa wannan bisharan akan harshen wato bayansa da suke masa shaida a ban kasa. To haka kuma wato ainihin a lahira, kamar da wanda malamai suka ce litakunu shuhada'a 'ala nas, domin ku zama masu shaida ga mutane a nan duniya. Har ma malamai suke cewa duk wanda in kana son ka san mutumin kirki ne, to makotan shi zaka tambaya. Duk wanda makotan shi suka ce mutumin kirki ne, to mutumin kirki ne. Duk wanda makotan shi suka ce mutumin banza ne, to mutumin banza ne. Ba a tabbatar da wani mutumin kirki ne a harshen abokanansa ko danginsa ko iyayensa ko wani abu irin wannan. Makotansa su suke tabbatar wa mutum shaida ta gaskiya, don su suka san shige da fishensa, su suka san yadda mu'amalarsa take da su da sauran abubuwa irin wannan. To wannan shaida a duniya kenan. Al'ummar manzan Allah za su yi wa junansu shaida a duniya, antum shuhada'ullahi fil ard. Haka kuma in an koma lahira, wannan al'ummar za ta yi wa sauran al'ummomi shaida cewa annabawansu sun isar musu da saƙon da Allah ya aika su da shi, annabawansu sun yi musu nasiha da abin da zai amfane su. Mu za mu yi ma wa'innan annabawan shaida. Wani zai iya tambayar kai ya ce ta yaya za mu yi ma wa'incan al'ummomi shaida alhali mun zo bayan su ne, alhali kafin mu mu zo sun shuɗe, to ta yaya kuma za mu yi musu shaida? Ta yaya za ka yi mutum shaida alhali kafin kai ka zo ya riga ya shuɗe? To malamai suka ce wannan ya halatta in dai har shaidar ce ta yaƙini, ana da cikakken ilimi akan abu, to ana iya bayar da shaida a kansa. Don haka mu mun samu labarin wa'annan al'ummomin da suka wuce ta hanyar wanda labarinsa ya fi gani da ido zama tabbas. Manzo Allah ya baka labari akan abu har ma ya fi ka gani da idon ka zama tabbas. To mun samu labarin wa'annan al'ummomin a harshen annabin da labarin da zai bayar khabruhu asdaqu min al-ma'ayana, labarin da manzo Allah zai bayar ya fi ka gani da idan ka zama gaskiya. Idan ma ne ya ce ni na ga abu kaza, sai aka ce manzon Allah ya ce kaza, to za a gaskata cewar manzon Allah akan cewar ganin, akan ganin ka kai da kace ka gani. Da haka manzon Allah ya zo mana da alqur'ani, alqur'ani cike yake da labarin wa'annan al'ummomin, cike yake da labarin su, gwagwarmayar da suka yi tsakanin su da mutanen su, annabawan, gwagwarmayar da annabawan su suka yi tsakanin su da mutanen su. Alqur'ani cike yake da wannan labarin, ko manzo Allah ya zo mana da wannan labarin daga Allah. Da haka labari ne na gaskiya. Shi yasa ko babu da wani dalili, Qur'anin da muke riƙe da shi to shine hujjar mu da za mu bayar, za mu ba wa wannan al'umma shaida da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce yud'a Nuhun yawm al-qiyama, za a kira annabi Nuhu a ranar alkiyama, fa yaqulu labbaika wa sa'adaika ya rab, sai ya ce na amsa maka ya Ubangiji. Annabi Yunus, annabi Nuhu ya amsa kiran ubangijinsa. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa hal ballagta ma ursilta bihi, a ce shin ka isar da saƙon da na aike ka da shi? A tambayi annabi Nuhu. Fa yaqulu na'am, annabi Nuhu sai ya ce eh, na isar da wannan saƙon. Fa yuqalu li ummatihi hal ballaghakum, sai Allah ya tambayi al'ummar annabi Nuhu, shin ya isar muku da saƙon da na aike shi da shi?
Fa yaquluna ma atana min nazir, su ce mu ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, ba ma wai isar ba, ba mu ma gan shi ba, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, saboda sun ga gaskiya nan ta bayyana, ga wuta nan a gabansu. Ya ce fa yuqalu lahu, sai a cewa annabi Nuhu, man yashhadu laka, wa zai yi maka shaida? Fa yaqulu, sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu da al'ummarsa su za su yi min shaida. Annabi ya ce fa yashhaduna annahu qad ballagha, sai al'ummar manzan Allah su yi wa annabi Nuhu shaida cewa ya isar da saƙon da Allah ya aika shi da shi. Ya ce fa zalika qawluhu azza wa jalla, annabi ya ce to wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Anan sai mu fahimci adalcin wannan al'ummar, cewa wannan al'umma al'umma ce adila wadda Allah ya zaɓe ta. Dabar Allah ta'ala ya ce litakunu shuhada 'ala nas, domin ku kasance masu bayar da shaida akan mutane. An san cewa kuma ba a karɓar shaida sai shaidar adali, da haka shi mai bayar da shaida, shaidarsa karɓaɓɓiya ce idan ya kasance adali. Abinda ake nufi da al'umma, wato ja'alnakum ummatan wasata, ana nufin ummatul ijaba, al'ummar da ta amsa kiran manzan Allah su ne za su yi shaida. Shi yake ake kazalika ja'alnakum ummatan wasata, umma kenan ana nufin ummatul ijaba. Anan za mu fahimci hazaƙar malaman fiqhu ai a lokacin da suke cewa ai adalci, abin da ake nufi da adalci shine man istaqama ala dinillah. Wane ne adali? Shine wanda ya tsaye akan addinin Allah, shine mizanin adalci. Ba wai kayi mu'amala da mutum ba, kaga ka bashi amana ya maido maka, alhali kuma ba mai addini ba ne ko ma kafiri ne, ka ɗauka cewa ai wani adali ne. A adalci ana auna shi ne da tsayuwar mutum akan addini. Gwargwadon tsayuwarka akan addini, gwargwadon kasancewarka adali. Kenan wannan al'umma umma ce, al'umma ce zaɓaɓɓiya, amma idan ta tsaya akan addinin da manzon Allah ya zo da shi. Ashe ko da a cikin wannan al'umma kake, idan baka tsaya akan addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba, baka daga cikin zaɓaɓɓu. Zaka shiga ma daga cikin al'arazil, mafi kaskanci, wanda za su kasance asfalu safilin, mafi kaskancin kaskantattu. Dan haka idan wannan al'ummar ta tsaya, ko kuma wani daga cikin wannan al'ummar ya tsaya akan addinin da manzon Allah ya zo da shi, ya bi shi sau da kafa, to sai ya kasance adali. To wannan sai ya kasance in yayi shaida sai a karɓi shaidarsa. Da haka ana karɓar shaidar mutum ne idan ya tsaya akan addini, sai ya kasance ya amsa sunansa na tabbatacciyar al'umma wadda Allah ya yabe ta, ya kira ta da suna wasata. To ya shiga daga cikin wa'annan wasat din, ya shiga daga cikin alwasatiyya, ya shiga daga cikin khiyarul umma wanda Allah ya ce kuntum khayra umma, ya shiga daga cikin wa'annan. Me yake bashi wannan mukamin? Shine tsayuwarsa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ana son a gane wane ne adali da a karɓi shaidarsa, shine sai a kalli tsayuwarsa akan addini da kuma kiyaye muru'a. Ya zama mutum ne mai kiyaye muru'arsa. Ko da kana ka tsayo akan addini, kuma in kama baka da muru'a, kuma shi ma wani abu ne daban. Ko da kana tsaye akan addini, maganka akan hanya kana tafi kana sharrake akan hanya, akan titi da sauran wannan, to wannan zai zubar maka da muru'a. To sai ya kasance addinin ka bai cika ba sama da baka da muru'a, shi ma nan ba za a karɓi shaidan ka ba. Shi yasa wannan yana nuna maka girman sha'anin shaida da kuma falalar shaida a cikin musulunci. Ashe shaida abu ne wanda yake mai matuƙar falala, mai girman sha'ani a cikin addini. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa aqimu shahadata lillah. Idan kun tashi za ku bayar da shaida, to ku bayar da shaida dan Allah. Ba a bayar da shaida dan wani dalili sai dan Allah. In za ka bayar da shaida, to ku bayar da ita dan Allah, in ji Allah. Sannan kuma Allah ta'ala ya umarni cewa kada a ɓoye shaida, ya ce wala taktumu shahada, kada ku yi sake ku ɓoye shaida. Ya ce wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Ki duk wanda ya ɓoye shaida, to wannan ya zalunci kansa, ya ɗaukan ma kansa zunubi.
والله بما تعملون عليم.
Don haka ɓoye shaida yana daga cikin babban laifi, ɓoye shaida yana daga cikin girman laifi. Shi yasa a hadisi manzon Allah ya tambayi sahabbansa, ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir, shin kuna son in baku labarin mafi girman zunubi? Sahabbai suka ce suna so. Sai ya ce na farko al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu ya ce wa uququl walidaini, da kuma kuntatawa iyaye. Sai mai riwayar hadisin ya ce wa kana muttaki'an, a lokacin da ya faɗi waɗancan biyun yana kishingiɗe.
Fajalasa, sai ya tashi zaune, wa qala ala, sai da ya amfani da adatu tanbih, ya ce ada ala, ku saurara ku ji, wa shahadatu zuri, ku saurara ku ji, ya ce da shaidan zir, ma'ana bayar da shaidan ƙarya. Ashe abubuwa guda uku idan zaka bayar da shaida, na farko ana buƙatar ka kasance adali. To in an same ka a matsayin adali, to ka bayar da shaida dan Allah. Bayan wannan kuma kada ka ɓoye shaida, ko da akan iyayenka ne abin ya shafi, in dai kai ne shaida to ya zama dole ka bayar da wannan shaida, kar ka ɓoye. Ya allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin, ta iya kun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Yace wala fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce ya ku masu imani, ku kasance masu tsayuwa, kunu qawamina bil qisti, masu tsayuwa da adalci, shuhada'a lillah, masu bayar da shaida dan Allah, ce walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne, awil walidaini, ko kuma iyayenku, wal aqrabina, ko kuma danginka mafi kusanci da kai. Allah ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In kana ganin ai wannan mawadaci ne, da haka in na bayar da shaida a kansa wani abu zai iya samu na, ko kuma wannan talaka ne, bari in tausaya masa, kar in bayar da shaidar da za a je a kulle shi, iyalinsa su shiga matsala. Allah ya ce a'a, bayar da shaidan nan dai, fallahu aula bihima. Allah ya fi ka san shi, shi da ya halicce shi, Allah ya fi ka cancanta da shi. Ya ce Allah ta'ala yake cewa fala tattabi'ul hawa, kada ku bi son zuciya, an ta'dilu, son zuciyar ya hana ku yin adalci, a'a ku yi adalci. Wa in talwu aw tu'ridu, idan kuka karkatar da shaida ko kuka bijire kuka ki bayar da ita, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance mai bayar da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Zai kama kai tsayar da kai a ranar kiyama dan me ka ɓoye shaidar da ka sani akan kaza. Shi yasa manzo Allah kuma yake bayan bayar da shaida shi ma ya zama dole, sannan kuma ya kasance kada ka bayar da shaida ta ƙarya, dole idan zaka bayar da shaida ka bayar da shaida ta gaskiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa shahadatu zuri, bayar da shaida ta ƙarya yana daga cikin mafi girman zunubi wanda ya ambata a cikin wannan hadisi. Da haka abin da baka ji ba baka gani ba baka da shaida akai, to kada ka je ka ce zaka bayar da shaida akan wannan. Allah ta'ala ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Bayan ku kun kasance masu bayar da shaida akan wannan al'umma da sauran al'ummomi da suka gabata, to shi kuma manzon sai ya kasance mai shaida akan ku. Ma'ana domin manzon Allah sallallahu alaihi ya zama mai shaida akan ku, shaidar da zai baku bi annakum saddaqtumuhu wa amantum bihi. Annabi zai bayar da shaida akan ku cewa kun gaskata saƙon da ya zo muku da shi, sannan kuma kun yi imani da shi. Allah zai baku shaida akan cewa kun yi imani da shi, sannan kuma zai bayar da shaida akan ku cewa ya isar muku da saƙon da Allah ya aike shi da shi. Manzo Allah zai bayar da shaida akan cewa saƙon da Allah ya aike shi da shi ya isar da shi zuwa gare ku. Dan haka wasu malamai kuma suka ce a'a, manzo Allah zai bayar da shaida ne akan shaidar mu. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ma'ana shaidar da za mu bayar akan wannan al'ummar da kuma shaidar da za mu bayar akan sauran al'ummomi, to sai manzo Allah shi kuma ya zo ya bayar da shaida akan shaidar mu, ya ce eh, na shaida abin da al'umma ta faɗa ɗin nan gaskiya ne. Wasu sun faɗi haka. Wasu malamai kuma suka ce a'a, zai bayar da shaida ne akan cewa kun gaskata shi, kun yi imani da shi, ko kuma zai bayar da shaida ne akan cewa saƙon da aka aike shi da shi ya isar da shi zuwa gare ku. Da haka ta kowane hali dai manzon Allah mai bayar da shaida ne akan wannan al'umma. Allah ya faɗa a cikin suratul nisa'i, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ta yaya al'amarin zai kasance idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan mun zo ma kowace al'umma da mai mata shaida, wa ji'na bika ala haula'i shahida, kuma kai muka zo da kai akan wa'annan a matsayin mai bayar da shaida. Ma'ana kaifa takunu al-halu fi zalika al-yawm al-azim, yaya hali zai kasance a wannan yini mai tsanani? Ka san ko za a shiga cikin wani irin hali mai tsanani a ranar da masu shaida za su tsaya don bayar da shaida, wato mutane za su samu kansu a cikin hali mai tsanani, da wanda ya zalunci a ɓoye a tsaya a ba da shaida, in ma ba wanda ya gani gaɓoɓinka su za su bayar da shaida, ce eh wane shi yayi kaza yayi kaza, gaɓoɓinka za su bayar da shaida a kanka. Kaga ashe akwai tsoratarwa da firgici. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya karanta wa manzon Allah suratul nisa'i, a lokacin da shi annabin ne ya neme shi ya ce ya karanta masa suratul nisa ko kuma ya karanta masa alkur'ani, har yake cewa ya zan karanta maka qur'ani alhali kai aka saukowa shi.
Sai annabi ya ce ni ina son in ji shi daga wani na. Da aka ya ce sai da karanto masa daga farkon suratul nisa'i. Da ya zo kan wannan ayar da muka karanta, wannan ayar da muka karanta, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, sai annabi ya ce masa hasbuka, ma'anansa tsaya daga nan ya isa. Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ya ce fa iza ainahu tazrifani, da sai na kalli idansa, na dago kaina da na kalli fuskarsa, sai na ga idanuwansa suna zubar da hawaye. Idanuwan annabi sassan suna zubar da hawaye saboda firgici da razanin da mutane za su samu kansu a cikin wannan yinin. Za a bayar da shaida a kanka ta gaskiya, li'anna al'amra azim, domin al'amarin babba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai bayar da shaida ne akan wannan al'umma, zai bayar da shaida akan wannan al'umma cewa ya isar mata da saƙon da Allah ya aike shi da shi, sannan kuma ya tsayar wa wannan al'umma da shaida. Da haka ba wani uzuri da ya rage akan wannan al'umma, ba wani mutum ɗaya da zai je ya gabatar da wani hanzari ya ce ai ni ban san da an aiko annabi ba. Dan haka la uzra li ahadin ba'da an yatabayyana lahu al-huda an yushaqa Allah wa rasulahu. Ba wani da zai samu wani uzuri bayan shari'a ta bayyana gare shi ya dawo kuma ya ci gaba da saba wa Allah da manzansa. Baka da wani hanzari da zaka gaya wa Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzo, wanda ya saba wa manzan nan, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi wata hanya wacce ba ta masu imani ba, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar masa abin da ya jibantar wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma. To kaga a nan ana nuna cewa duk wanda shari'a ta zo masa to ya zama wajibi ya yi aiki da wannan shari'ar. Annabi ya riga ya isar da saƙon da Allah ya aike shi da shi, da haka ba wani hanzari da wani zai zo ya gabatar a ranar gobe kiyama ya ce ni ai ban san kaza kaza ba ne, ban san kaza kaza ba ne. In ma baka sani ba sai a ce me yasa baka je ka nemi sanin ba? In ka ce ai ban san hukuncin kaza ba, ka ce me yasa baka je ba, malamai ne, ba malamai ne a garinku? Kaga dole zai kasance hujja za ta tabbata a kanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce na aiko manzanni rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lillahi alaikum hujja, li alla yakuna lillahi ala allahi hujjatan ba'da ar-rusul. Na aiko manzanni suna bushara suna gargaɗi dan kada wani ya zo ya gabatar wa Allah hanzari bayan wucewar manzanni a ranar alkiyama, wani ya zo ya ce a ni ban san kaza kaza ba ne. Da haka annabi zai zo ya bayar da shaida cewa lalle saƙon da Allah ya aike shi da shi ya isar da shi. Sannan kuma annabi zai zo ya tsarkake wannan al'umma, ya yi mata abin da ake kira tazkiya, ya zo ya yi ma wannan al'umma ta mu tazkiya, ya tsarkake wannan al'umma ta shi, abin da bature yake kiran purification, ya tsarkake al'ummarsa, ya ce lalle ya zo musu da saƙo, kuma da ya zo da saƙon sun karɓa, waɗanda suka karɓa sun karɓa, kuma sun yi imani da abin da ya zo da shi. Wannan sai ya nuna halaccin tazkiya, a ce ya halatta a tsarkake, a yi wa mutum tazkiya. Idan mutum zai shiga wata makaranta ana buƙatar taskiya, to zai iya zuwa da taskiyarsa wadda za ta nuna cewa lallai tsarkakakke ne, zai iya shiga wannan makarantar. Idan mutum zai yi aure to ana buƙatar taskiya. Mutum zai yi aure, zai auri yarka, to ka je ka nemi taskiya a kansa, ma'ana ka je ka nemi labari yaya ɗabi'unsa, yaya addininsa. An gane wannan abu ne mai kyau. Ka je neman aure aka ce wani ka koma har a yi shawara, ma'ana ana son a yi bincike a kanka, a san menene ɗabi'unka da halayyarka, kuma yaya riƙonka da addini. Wannan ba laifi ba ne. To a lokacin da aka zo wajenka neman labarin wani, so muke mu bashi aure amma ba mu san labarin shi ba, ko so muke ɗanmu ya aure ta amma ba mu san labarin ta ba, a nan ya zama wajibi ka faɗi komai a kansa, ko da ko sharri ne, ba giba ba ne wannan. Ko da ko sharri ne, yana shan giya, dole ka ce yana shan giya. Idan ka ɓoye, ka ɓoye shaida. Yana zina, dole ka ce mazinaci ne. Ba maganan cewa ai ka in faɗi ƙarya, ka san sai a ɓoye. Mutum ne ya zo neman aure, ana son a san labarinsa, sai a je wajen na kusa da shi ko danginsa ko maƙotansa ko wani da aka san da yana da labarinsa, sai ya ɓoye abubuwa akan sai ya ce ai mutumin kirki ne. Sai an ɗauki ɗiya an bashi, an kai ta gidansa, kwana biyu sai ta zo a bubbuge, ya zo ya sha giya ya bubbuge mata fuska.
Ko kuma ta yi ta kawo ƙararraki iri-iri, wasu akan addininsa, a ce bai damu da addini ba ko bai sallah, wasu akan ɗabi'unsa da halayyarsa. To wannan ya nuna ashe taskiyar da aka yi masa ba ta gaskiya bace ba. Taskiyar da aka yi masa ba ta gaskiya bace. Da haka ya zama dole duk wanda ya zo in dai neman aure ne, ko kuma wani zai yi, ko da ba aure ba, ina son zan yi hulɗa da wani ta kasuwanci amma ban san halinsa ba, na zo wajen ka neman labarinsa, ya zama dole ka gaya min labarinsa, ko da ko sharri ne. Ka ci a'a, kar ka yi hulɗa da shi, wannan mayaudari ne, maciyi amana ne, azzalumi ne, saboda yayi da mutum ɗaya, yayi da mutum biyu an gani. Zaka dole ka faɗi gaskiya. In kuma kai hakan ba kai laifi ba, in ma kai akasin hakan shine za ka yi laifi. Idan ka tsarkake shi ba tare da alhali ba tsarkakakke ba ne, za ka yi laifi wajen Allah. Sannan shi kansa wanda kai wa taskiyar gobe zai dawo kuma ya ɗauke ka a matsayin mutumin banza. Kai da kace mutumin kirki ne, ashe kai ka san ƙarya ne. Don haka taskiya abu ne wanda yake mai kyau, yana da girman sha'ani a cikin musulunci. Sannan kuma ba a tsarkake mutum sai in kana da yaƙini a kansa. Duk abin da zaka faɗa a kansa mai kyau ko mara kyau, ya zama da yaƙini ka faɗa. In ka tabbatar da in kokonto kake yi, jita-jita ne, ka ji ai yana shan giya, baka da tabbas, to bai kamata ka faɗa ba, baka da wannan, ba za ka tabbatar da cewa yana sha ba. In kuma jita-jita ne akan kirkinsa da salaharsa, ba abu ba ne da ka sani, kawai jita-jita ne, shi ma kuma kada ka bayar da shaida, kada ka bayar da taskiya sai akan yaƙini. Ba za ka tsarkake mutum ba sai da yaƙini, ba akan zato ba. Ba za ka tsarkake shi da zato ba, sai akan abin da ka sani na tabbas. Sannan kuma abu na gaba, dole wanda zai bayar da taskiyar ya fi wanda zai tsarkake. An fahimta? Wanda zai tsarkake din ya fi wanda zai bayar da taskiya din ya fi wanda za a tsarkake din, ya fi shi zama mutumin kirki. Don haka kana son ka gane wane mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, ba za ka je wajen wanda bai kai shi daraja ba ka ce za ka tambayi labarinsa. An gane wannan? Sai ka nemi wanda suka fi shi daraja. Da haka in a wajen asharare za ka nemi labarinsa, ba za su baka labarin gaskiya ba. Shi yasa manzan Allah zai bayar da taskiya a kanmu, saboda manzan Allah ya fi mu daraja. To haka kai ma wanda duk za a nemi labarin wani a kansa, to a tabbatar ya fi wanda zai bayar da labarin a kansa daraja, ya fi shi mutunci, ya fi shi ilimi, ya fi shi salaha, ya fi shi zama mutumin kirki. To shi irin shi ne zai bayar da shaida. Amma na ƙasa ba zai bayar da shaida ta taskiya, na ƙasa ba zai tsarkake na sama ba. Mai ƙarancin daraja ba zai ce zai zo ya tsarkake mana wanda yake ya fi shi daraja ba. Dole a nemi wanda an san ya fi shi mutunci, ya fi shi kima, ya fi shi daraja, shine zai bayar da taskiya a kansa. Shi kuma wanda zai bayar da taskiyar ba a buƙatar kuma shi ma sai wani ya zo ya tsarkake shi. Dai aka ce haka kuma abin za a samu tasalsul. To shi kuma ni ma sai in ce to wanda ya bayar da shaida shi ma ana buƙatar wanda zai bayar da shaida a kansa, to shi ma ana buƙatar wanda zai bayar da shaida. Kaga abin ba zai kai ƙarshe ba kenan. Da haka wanda zai, in dai mai bayar da taskiyar ya bayar da taskiya, to shi kuma ba a buƙatar wanda zai zo ya tsarkake shi. To shi yasa manzon Allah ranar kiyama zai tsarkake mu, zai bayar da taskiya akan mu. Shi yasa shi annabi da yake ba wani wanda yake sama da shi, a lokacin da ya tambayi sahabbansa cewa shin na isar da saƙon da Allah ya aike ni ko ban isar ba, hal ballagtu? Sahabbai suka ce na'am, a hajjatul wada. Kaga shi bai nemi wanda zai masa taskiya ba, sai ya daga hannu ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Da Allah ne kaɗai zai iya bashi taskiya, shi ba wanda zai zo ya tsarkake manzo Allah. Ina wata fahimta, ba wanda zai zo ya ba da taskiya a kansa. Da haka bai ce wani ya zo ya bayar da shaida ba, sai ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu za mu bayar da shaida akan wannan al'umma da sauran al'ummomi. Wannan yana nuna girman darajar mu da matsayi da Allah ya ba mu da fifikon da Allah ya ba mu akan sauran al'ummomi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma shine wanda zai zo ya bayar da shaida akan mu. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Anan idan muka lura an gabatar da aljaru wal majrur wato akan amil ɗinsa. Aka ce wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ba a ce wa yakuna ar-rasulu shahidan alaikum ba kamar da aka faɗi na farko. Na farko ce aka yi litakunu shuhada'a 'ala nasi, nan kuma sai aka ce wa yakuna rasulu alaikum, sannan aka ce mai shahida, sai ya zama jaru wal majrur ya gabaci amil din. To malamai suka ce an yi hakan ne dan a darajanta wannan al'ummar, a nuna girman darajarta da fifikon da ta samu akan sauran al'ummomi, domin ita ce za ta bayar da shaida akan sauran al'ummomi, ita kuma ba wanda zai bayar da shaida akan ta sai manzanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani yana nuna da ƙarin ana ƙara kambama wannan al'ummar ne, sannan kuma ana ƙara ainihin ɗaukaka ta. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hikimarsa ta juya wannan alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Sai ce wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙibla nan da ka kasance a kanta ba. Ma ɗin nan da aka ce wa ma ja'alna, ma ce nafiya. Ja'alna a nan kuma ta iya zuwa, ta iya kasancewa mu bata ma'anan sayyarna, ai wa ma sayyarna alqiblata allati kunta alaiha. Sannan kuma muna iya bata ma'anar shara'na, ai wa ma shara'na alqiblata allati kunta alaiha. Tana iya ɗaukar ma'anar duka biyu. Idan mun bata ma'ana ta farko muka ɗauke ta da ma'anar sayyarna, to tana buƙatar maf'ul bihi guda biyu. Amma idan muka bata ma'anar shara'na, to bata buƙatar maf'ul bihi guda biyu, guda ɗaya kawai ya ishe ta. Domin kalmar alja'alu takan zo bi ma'ana ash-shar'u a cikin Alƙur'ani, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Ma ja'ala a nan ai bi ma'ana ma shara'a. Allah bai shar'anta wasu dabbobi, wata bahira, wata wasila, wata sa'iba, wani ham. Allah bai shar'anta su a cikin addini ba. To akan wannan ma'anar, idan muka ɗauke ta da ma'anan shara'ana, sai zama ayar babu wani iskali a ciki. Ai ma shara'ana alqiblata allati kunta alaiha illa kaza kaza kaza. Ba mu shar'anta wannan alqiblar da ka kasance akan ta. Kaga maf'ul bihi guda ɗaya ya isa. Wa ma shara'ana alqiblata, alqiblata ita ce maf'ul bihi guda ɗaya ya ishe ta. Amma matsalar idan muka bashi ma'anar sayyarna, idan muka ɗauke shi da ma'anar sayyarna, to yana buƙatar maf'ul bihi guda biyu. Amma nan guda ɗaya muka gani, maf'ul bihi guda ɗaya ne muka samu. To ina na biyu? To malamai suka ce na biyun za a kaddara shi, sai mu ce wa ma sayyarna alqiblata allati kunta alaiha qiblatan illa lina'lama man yattabi'ur rasul. Kenan dole ita kalmar ja'alna in dai ta zo da ma'anan sayyarna, maf'ul bihi biyu ake bata dole. A cikin Suratul Anbiya, a cikin Suratul Naba'i, Allah me ya ce? Wa ja'alna al-laila, an tsaya daga nan, libasa. Kaga sai da aka ba da maf'ul bihi biyu. Wa ja'alna al-laila libasa, ay wa sayyarna al-laila libasa. Wa ja'alna an-nahara, an tsaya daga nan? A'a, ma'asha. Kaga wa sayyarna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wa haja. Kaga duk inda ja'alna ta zo bi ma'ana sayyarna, to takan buƙaci maf'ul bihi guda biyu. To nan guda ɗaya muka samu, sai mu kaddara na biyu. Ai wa ma sayyarna al-qiblata allati kunta alaiha qiblatan illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Sai dan mu san wanda yake bin manzo. Faɗin Allah ta'ala da ya ce illa lina'lama man yattabi'ur rasula, illa a nan adatu hasrin ce. Sannan wannan istisna'in da ya zo a nan yana daga cikin a'ammul ahwal, yana daga cikin istisna min a'ammul ahwal. Domin idan istisna'i ya zo mufarrag, ba ambaci mustasna minhu ba, kawai sai aka ambaci mustasna kadai ba tare da ambatan mustasna minhu ba. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba a kawo qiblatan ba, sai aka ƙyale, sai aka ce illa ba tare da an kawo mustasna minhu ba, to yakan zama istisna mufarraq. To a nan sai zama ya zo ya kasance da bi ma'ana a ammil ammi, wato ya fi faɗi, ya fi gamewa, ya fi istisna'i wanda ya zo ba mufarraq ba, ya fi shi gamewa. Dan haka a nan malamai suke cewa ma'anarsa a nan ai wa ma ja'alna bi ayyi halin min al-ahwali hazihi al-qiblata illa li hazihi al-hali faqat. Ma'ana ba mu sanya wannan alƙiblar ba ta kowane hali daga cikin halaye sai dan wannan dalilin kadai. Shine ifadatul hasr, illa sai dan wannan dalilin kadai. Wani dalili? Lina alama man yattabi'ur rasul. An yi hakan ne kadai dan a san wane ne zai yi biyayya ga manzo. Me wa ake nufi da wannan manzon? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a nan sai aka bayyana me? Aka bayyana sifarsa a maudu'in damirinsa, dan a nan damirinsa ya kamata a kawo, amma kuma sai aka kawo sifarsa ta zahiri. An yi hakan ne na farko dan a kamba sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, dan a zaburar da mutane akan cewa su yi masa biyayya. In ba dan haka ba, kamata a ce illa lina'lama man yattabi'uka, tunda kalmar rasulu ta riga ta gabata a baya. Sai a ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'uka.
Amma sai aka ce illa lina'lama man yattabi'ur rasula, aka kawo sifa fi mawdi'il idmar, wannan dan a kambama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-aslu fil ittiba shi kuma shine al-mashi khalfa al-insan. Asali a wajen abin da ya shafi ittiba, ya gace al-ittiba bi shine mutum yana tafiya kana bin bayansa, shine asalinta a larabci. Mutum yana tafiya kai kuma kana bin bayansa. Amma ma'anarta takan canza da canzawar siyaki, da canzawar siyakin da wannan kalmar ta zo a ciki, to ma'anarta takan isa samu canji. Idan ta samu alaka da al'amari hissi, to sai ta kasance ma'ananta almashi khalfahu fi shari, tafiya a bayansa akan titi. In har abin da ta kulla alaka da shi abu ne hissi, abu ne da ake ganinsa da ido, to sai ya zama ma'anarta binsa a baya, yana tafiya kana binsa. Amma idan ta kulla alaka da wani al'amari ma'anawi, sai ya kasance ma'anarta al-iqtida bi af'alihi wa aqwalihi, ma'ananta shine koyi da ayyukansa da kuma koyi da maganganunsa. To idan muka kalle ta a nan sai muga ta samu alaka ne da al'amari ma'anawi, sai zama kenan ma'anarta a nan at-ta'assi bi aqwalihi wa af'alihi. Kenan ma'ananta illa lina'lama man yattabi'ur rasula, wanda zai yi koyi yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai manzon Allah yana tafiya yana bin bayansa ba, ba haka take nufi ba. Tana nufin wanda yake bin sa, yake koyi da maganganunsa, yake koyi da ayyukansa da ɗabi'unsa da halayyarsa. To dan a gano wanda zai yi hakan, shi yasa kadai aka juya wannan alƙiblar. An ce ku juya ku bar Baitul Maqdis, ku dawo ku kalli Baitul Maqdis. A gaba aka ce ku dawo ku juya ku kalli Ka'aba. Hikimar yin hakan kawai dan a san wa zai yi biyayya wa zai saba. Sai zama ma'anarta illa lina'amilan nasa mu'amalatal mumtahinil mukhbir, sai dan mu mu'amalci mutane mu'amalar irin wanda za a jarraba shi, domin Ubangiji ya yi jarrabawa, ya bayyana wanda zai yi biyayya ga annabi, wanda zai yi biyayya ga umarninsa ta kowane hali, wanda zai bi umarnin Allah ta kowane hali, wanda zai yi biyayya ga manzo Allah a kowane hali. Domin shi Allah ta'ala alimun ne bi kulli shay'in. Illa li na'lama a nan ba wai dan Allah ya sani ba ne bayan da bai sani ba. Ba wai ana nufin da Allah bai san wanda zai bi manzon Allah ba, bai san wanda ba zai bi manzon Allah ba, sai da yayi wannan jarrabawar sannan ya sani. Ba haka ake nufi ba. A'a, Ubangiji so yake ya bayyana abin da yake ɓoye, iliminsa na gaibi ya dawo a zahiri. Domin idan abu ya bayyana a zahiri, to a lokacin ne ake tsayar da hujja akan wanda ya aikata shi, a kuma rattaba uquba akan wanda ya aikata. Kasancewar kadai Allah ya san wanda suke za su bi manzan Allah da wanda ba za su bi ba, wannan ba zai sa in mun mutu a yi mana uquba akan wannan ba. Misali, a kaddara Allah dai, shi Allah a iliminsa ya san wanda zai wa annabi biyayya, ya san wanda ba zai bi annabi ba. To sai a ce duniya ta tashi ba tare da an bayyana ba. To Allah ba zai kama wanda a iliminsa ya san ba zai yi wa annabi biyayya sa shi wuta ba, ba zai yi hakan ba. Sai a lokacin da ilimin nashi da ya sani na gaibi ya fito fili ta hanyar aiko jarrabawa, wanda ya bin ya bayyana, wanda ya saba din ya bayyana, to akan shi ne za a gina sakamako. Ina fata an fahimta. A kansa ne za a gina sakamako. Wanda ya bi a zahiri gashi ya bi, a yi masa sakayya da gidan aljanna. Wanda ya saba kuma a yi masa sakayya da gidan wuta. Da haka ilimin Allah na sanin cewa ga wanda zai wa annabi biyayya, ga wanda ba zai masa biyayya ba, kadai ba zai isa ya kama mu da laifi akan wannan ba. Shi yasa dole sai Ubangiji ya bayyana, ya aiko jarabawa da za ta bayyana wannan ilimin ya fito fili ya bayyana. Shi yasa mai littafin Al-Kashaf, Imam Zamakhshari, yake cewa fa in qulta kaifa qala lina'lama wa lam yazal aliman bidhalik. Idan har ka tambaye ni kace ta yaya Allah zai ce domin mu san, alhali kuma Allah ya san abin tun kafin faruwarsa ya sani, to me yasa ya ce kuma domin mu sani? Zamakhshari ya ce qultu, sai in ce maka ma'anahu lina'lamahu ilman yata'allaqu bihi aljaza, domin mu san shi irin sanin da sakayya za ta rataya a kansa, irin sanin da sakayya za ta biyo baya. Wancan sanin bai sa sakayya ta biyo baya, amma wannan sanin na bayyana abin ya fito fili, to akan shi dai sakayya za a gina sakayya. Ya ce wa huwa an ya'malahu mawjudan hasilan, Allah ya san shi gashi a same a bayyane ya faru. To dan Allah ya yi hakan ne ya aiko wannan jarrabawar. Irin wannan ayar ce Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Irin ta ce tsammanin ku kawai ku shiga aljanna bayan Allah ya san waɗanda za su yi jihadi daga cikin ku, ya kuma san waɗanda suke masu haƙuri.
Ba za ku shiga aljanna haka kawai ba, sai Allah ya aiko jarrabawa, sai an je jihadi a ga wane ne zai fita, wane ne zai yi, wane ne ba zai yi ba. Akan shi ne za a rattaba uquba da kuma sakamako. Wasu malamai suka ce liya'lama a nan da Allah ya ce illa lina'lama, ma'ananta ai liya'lama rasulullahi wal mu'minuna, dan annabi da masu imani su sani, ba wai dan shi Allah ya sani ba, shi Allah ya sani, a'a dan annabi da mu'minai su sani. Suka ce amma sai Allah ya jingina ilimin zuwa ga zatinsa domin annabi da masu imani keɓantattunsa ne, zaɓaɓɓunsa ne, makusantansa ne. Dan suna makusantansa to sai ya jingina ilimin su zuwa gare shi, yace illa lina'lama, amma ma'anarsa sai dan annabi da mu'minai su sani. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka ce ma'anarsa liyumayyiza tabi'a minan nakis, ai illa liyumayyiza, sai dan Allah ya mayyaze, ya tantance, ya yi tankaɗe da rairaya, kamar yadda ya ce liyamiza al-khabisa, liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, domin Allah ya bambance wato mummuna daga kyakkyawa. Allah ya yi wannan jarrabawa ne domin a yi tankaɗe da rairaya, a bayyana na ƙwarai ya bayyana, wanda ba na ƙwarai ba kuma mummuna shi ma ya bayyana, a tankaɗe mummuna daga cikin kyakkyawa. Amma sai Allah ya ajiye kalmar al-ilmu fi mawdi'it tamyiz, sai ce lina'lama, maimakon ya ce illa linumayyiza, sai ce illa lina'lama, wato sai dan mu sani, ma'anarsa sai dan mu tantance. Suka ce li'anna al-ilma yaqa'u at-tamyizu bihi, domin shi ilimi ne tantancewa take abkuwa ta hanyarsa, sai an san abu sannan ake iya tantance shi. Da haka tantancewa tana biyo bayan ilimi ne, shi yasa sai ka ambaci ilimin ba tare da an ambaci tantancewar ba. Wannan duka tattaunawar malamai ne akan wannan. Da haka duka wa'annan ma'anonin za su iya shiga ƙarƙashin ma'anar ayar. Illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai Allah ya ce mimman yanqalibu ala aqibai. Kalmar mimman yanqalibu ala aqibai ai mimman lam yadkhul ad-dinu fi qarari nafsihi, sai dan mu tantance wanda addinin ma bai shiga cikin zuciyarsa ba, dan a bayyana wanda zai bi annabi, sannan a tankaɗe wanda addinin ma bai ma shiga zuciyarsa ba kwata-kwata. Kawai ya shiga addini ne ala harfin, ya shige shi ne kafa kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, ta yadda duk wadda wata shubha, duk ko kaka aka samu wata yar shubha ko yaya take, to sai yiwu baya kawai. Dama addini bai riga ya tsunduma ba, bai riga ya shiga ba, kawai ya dan je ya dan mika kafa ɗaya ne haka bai shiga ba. Da haka da an dan samu wata shubha zai dawo da baya. Shine min manyan qalibu ala aqibai, kamar yadda hakan ta faru ga masu raunin imani a lokacin da aka ce an juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, da yawa sai suka yi ta yin ridda. Masu raunin imani da yawa an samu sun yi ta yin ridda. Shi yasa faɗin Allah ta'ala da ya ce mimman yanqalibu ala aqibaihi, wannan jumla ta mimman yanqalibu ala aqibaihi ta fi tsanani fiye da Allah ya ce mimman lam yattabi'ur rasula. Tunda Allah cewa illa lina alama man yattabi'ur rasula, maimakon a ce mimman lam yattabi'ur rasula, amma sai aka ce mimman yanqalibu ala aqibai. Malamai suka ce wannan jumlar da Allah ya kawo ta fi waccan zama ashaddu, ta fi ta tsanani, domin kalmar al-inqilabu ala al-aqbi ashaddu nufuran wastinkaran mimman waqafa. Idan aka ce ga wani abu an ka ce ku karɓa, wani ne ya ce muku ku zo ku karɓa, da wanda ya tsaye shi bai karɓa ba, shi bai tafi ba, da wanda ya juya baya a guje, wanne ne ya fi gujewa abin? Wanda ya juya baya a guje. Yara ne guda biyu, kace ku zo ku karɓa, ku zo ku karɓa. Ɗaya sai ya haka kawai, shi bai zo ya karɓa ba, amma kuma ya yi tsayinsa bai koma ba. Shi kuma wancan na biyun sai ya koma baya a guje. Wai wanne ya fi gudu cikinsu? Wanda ya juya a baya. Kaga a ce maimakon a ce mimman lam yattabi'ur rasul, mimman lam yattabi'ur rasul, mimman lam yattabi'ir rasul, sai aka ce mimman yanqalibu ala aqibai, dan a nuna shi wannan bayan ma bai karɓi sunnar annabin ba, sai kuma ya juya a baya a guji, gudun ta ma yake yi. Bayan bai karɓe ta ba, gudun ta ma yake yi. To Allah ya ce dan mu tantance wa zai karɓa kuma wa zai gudu a guje ya bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ki karbanta, ya ki aiki da ita. Shi yasa muka aiko wannan jarrabawar. A nan sai mu fahimci cewa Allah ta'ala yana aiko jarrabawa ga bayansa da hukunce-hukunce na shari'a. Allah yakan aiko wata doka ta shari'a kawai don jarrabawa, ijaban aw tahriman aw nasqan, ko a ce ku yi, ko a haramta muku yi, ko a ce an shafe hukuncin. Wannan duka a matsayin jarrabawa. Allah yakan wajabta muku abu kaza, a ce abu kaza wajibi ne, da a ga wa zai yi wa zai kiya. Allah yakan haramta wani abu, ya ce abu kaza haramun ne a matsayin jarrabawa, da a ga wa zai haram, wa zai hannu, wa zai kuma zai yi taurin kai ya ce sai yayi. Wannan shi ma jarrabawa ne.
Sannan kuma Allah yakan yi jarrabawa ta hanyar nasakhi, da a baku wani hukunci kuna aiki da shi, a dawo a ce an shafe shi, ko a dawo a ce an canza hukunci. Shi ma wannan jarrabawa ce. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Allah yayi hakan ne domin ya jarraba bayansa. Nan duka a ciki akwai jarrabawa. Allah yayi hakan ne domin ya tantance. Da haka kai ɗan adam kullum ka kasance cikin faɗakuwa. Ibada da aka ce ka yi jarrabawa ce, rayuwarka gaba ɗaya akan jarrabawa take. Sannan kuma addinin kansa, ibadodin kaɗai da aka ɗora ka akai, aka ce kaza bari kaza, da a gwada ka ne za ka yi ko ba za ka yi ba. Da aka ba kai ba bid'a, da a gwada ka ne za ka yi, kana yin bid'a kenan ba kai yanda aka saka ba, ka ƙara. An ce 10 sai ka yi 20, shin ka yi biyayya? Ba ka yi biyayya ba, don ka wuce iyakar inda aka tsayar da kai. Da haka addini jarrabawa ce. Duk wanda zai zo ya yi bid'a to ya faɗi jarrabawa, saboda haka ya ƙi tsayawa inda aka tsayar da shi. Shi yasa da yawa daga cikin mutane sun yi ridda bayan musuluncinsu a lokacin da aka juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Abinda suke cewa inna Muhammadan laysa ala yaqinin min amrihi, annabi fa bai da yaqini akan al'amarinsa. Bil amisi lahu qiblatun wal yawmi lahu qibla, jiya yana da wata alƙibla daban, yau kuma yana da wata alƙibla daban. Da haka bai da shi kansa bai da yaqini akan al'amarinsa. Da haka kawai mu dai mu bar masa addininsa. Da haka da yawa daga cikin masu raunin imani suka yi tayar ridda, ba su san cewa wannan abin da Allah yake yi na canza hukunci ko a juya alƙibla ko a canza hukunci ko a shafe wani hukunci yana daga cikin abin da yake taimakawa risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da yake taimakawa risalar manzon Allah ta zama risala ce ta gaskiya. Domin shi ɗan adam idan maƙaryaci ne, kullum kwaɗayensa kada ya yi taraju'i, kullum kwaɗayensa daga dake in yayi taraju'i to kamar ya kasa. Ku lura dukkan wanda yake ba gaskiya manufarsa shi ba manufarsa gaskiya ba, baya buƙatar, baya son yayi taraju'i. Ko da malami ne ka lura da shi, in har zai yi fatawa ta kuskure a nuna masa kuskuren sai ya cije ya dage ya ki canzawa, to wannan ba malamin Allah bane. Ina fatan fahimta. Malamin Allah idan har yana kan wata fahimta, aka zo aka nuna masa fahimtar da ta saba wa tasa, kuma ta zama ita ce fahimtar da ta fi tashi ƙarfin hujja, to alamar da take nuna malamin Allah ne shi, a ga ya bar abin da yake kai da ya dawo kan abin da yake fahimta ta gaskiya. Ina fatan fahimta. To shi ma alamar da take nuna manzancin manzan Allah manzanci ne na gaskiya shine a riƙa samun da ana kaza a dawo a canza, da ana kaza a dawo a canza. Wanda shi ke nuna cewa da gaske ne. Inda ƙarya ne, maƙaryaci shi baya buƙatar ya taraju'i, shi so yake kullum ya ci gaba, dan gani yake taraju'i kamar mai rage masa daraja zai yi. Haka wani malami gani yake idan ya canza fatawa, da yana cewa kaza, yanzu sai ya dawo ya ce to abu kaza da muka bayar da mun gano cewa kuskure ne, gani yake wannan ya rage masa daraja, da haka ba zai faɗa ba, sai dai ya doge akan kuskurensa duk abin da za a yi a yi. Wannan ba alama ce ta cewa ba dan Allah yake yi ba. Dan haka suka yi ta yin ridda, ba su san cewa yin hakan ma yana daga cikin abin da yake tabbatar da risalar manzon Allah. Mutum da yake akan gaskiya shine kullum shi ba abin da yake bi sai gaskiya. Manzon Allah ba abin da yake bi sai abin da aka yi masa wahayi. Da ana kallon nan sai wahayi ya zo ya ce a kalli nan, shi manzon Allah kawai ba ruwan shi, sai dai ya juya inda aka ce ya bi can zai bi. Haka malami yake kullum neman gaskiya yake. Da yana kan abu kaza yana tunanin cewa shine gaskiya, sai aka dawo aka ce to ai ga gaskiyar, da akan kuskure kake, sai ya bar kuskuren sai ya dawo ya karɓi daidai. To wannan shine yake nuna cewa lalle wannan dan Allah yake. A cikin wannan kuma za mu fahimci wajibcin biyayya ga manzon Allah. Ashe biyayya ga annabi wajibi ne. Biyayya ga annabi menene? Wajibi ne. Da Allah ya ce illa lina alama man yattabi'ur rasul. Allah ta'ala ya jarrabi bayinsa domin ya bayyana wane ne zai bi annabi. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bi annabi mafi tsananin biyayya. Abin da zai nuna maka biyayyar sahabbai zuwa ga annabi a lokacin da aka juya alƙibla, a lokacin da aka juya alƙibla lokacin sallan alfijir, malamai suka ce an juya alƙiblar sallan farko da manzon Allah ya bayan an juya alƙibla, wasu suka ce sallan azhar, wasu kuma suka ce la'asar. Don haka su mutanen Quba ba su samu labarin cewa an juya alƙibla ba sai da asuba ta gobe, asuba ta washe gari. Ba su san an juya ba sai tafiya ta ɗauki wani sahabi daga Madina ya je Quba. Daman Quba lokacin tana gefen Madina.
Da ya je Quba sai ya samu suna sallah, ya samu suna sallah suna kallon wajen Baitul Maqdis inda ake kallo da ba su san cewa an juya alƙibla ba. Sai wannan sahabin ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi laylata qur'anun, annabi an saukar masa da alqur'ani a daren da ya gabata. Wa qad umira an yastaqbila alka'bata, sannan an umurce shi cewa ya kalli Ka'aba, da haka fastaqbiluha, ku kalli alqibla. Yace wa kanat wujuhuhum ila shami, a lokacin fuskokinsu suna kallon Sham, fastadaru ila alka'aba, kai tsaye suka juya suka kalli Ka'aba. Kaga wannan shi yake nuna mai matuƙar biyayyar sahabbai zuwa ga annabi. Haka Banu Salima su ma ba su san cewa an juya alƙibla ba, sai da wani sahabi ya je ya samu suna sallah, wasu malamai su sallar asar ce suke, sun yi raka'a biyu suna kallon Baitul Maqdis, shi ma ya tsaya gefen taga ya gaya musu cewa an fa juya alƙibla, su ma suka juya. Haka mai ruwayar hadisi ya ce sai mata suka komo wurin maza, maza suka komo wurin mata, mata su ne baya, sai mata ga mata gaba, maza baya, an juyo an kalli kibla. Me yasa? Saboda biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya nuna cewa ashe biyayya ga annabi wajibi ne. Shi yasa wannan masallacin ake kiransa Masjidul Qiblatayn har yanzu, masallacin alqibla biyu. An yi wata sallah rabin ta alqibla nan, rabin ta nan, rabin ta ana kallon Baitul Maqdis, rabin ta ana kallon Ka'aba. Shi yasa ake kiransa Masjidul Qiblatayn. Wannan yana nuna halaccin karɓar labarin mutum ɗaya, hadisul ahad ko khabarul ahad. Akwai wasu da suke ganin bai kamata a yi aiki da hadisul ahad a wajen aƙida ko a wajen kaza, babu wannan. Malaman sunna sun tafi akan cewa khabarul ahad karɓaɓɓe ne. Haka ana aiki da hadisi ahad hatta a wajen abin da ya shafi aƙida. Wannan malamai suna hujja da wannan ayar akan wannan. Da haka biyayya ga annabi wajibi ne. In ba dan haka ba to ba mu buƙatar, sahabbai ba sa buƙatar sai an yi musu irin wannan jarrabawa. An yi musu wannan jarrabawa ne kadai dan a nuna musu wajabcin biyayya ga annabi. In ba dan haka ba, ba a buƙatar wannan jarrabawa, kawai sai da ce ku bi annabi shikenan. Amma dan a nuna cewa biyayyar ga annabin wajibi ne, shi yasa aka yi musu irin wannan jarrabawar mai tsanani, kuma sahabban manzo Allah suka ci wannan jarrabawar. Sai wasu daga cikinsu munafikai da kafirai da mushrikai su da aka samu suna ta cece ku ce akan wannan. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, sai ya ce wa in kanat lakabiratan. Nan Ubangiji yana son ya bayyana mana tasirin wannan juyawar a cikin zukatan masu imani, tasirin wannan juyawar akan zukatan masu imani. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hadallah. Fadin Allah ta'ala da ya ce wa in kanat lakabiratan, damiri din da aka ce wa in kanat yana komawa zuwa ga wannan waqi'ar, wannan abin da ya abku. Ma'ana wa in kanat hazihi alwaqi'atu, wadda ita ce juya alqiblar, lakabiratan. Lalle wannan abin da ya faru na juya alqibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba abu ne wanda yake mai tsanani. In ɗin nan da ta zo da aka ce wa in kanat mukhaffafa ce min as-saqila, sunanta isim ɗinta don tana buƙatar isim, mun san cewa in tana buƙatar isim, to isim ɗinta damiru sha'ani ne, da za mu kaddara shi da wa in kanat, wa innaha kanat lakabiratun, za mu samu kaddara mata damiru sha'ani, wa innaha lakabiratun, ko mu ce wa innaha kanat lakabiratan. Lalle wannan juyawar ta kasance babbar abace, abace mai tsanani. Wannan lamun ɗin da ya shiga cikin lakabiratun ya zo ne littaukit. Kalmar kabiratan ma'ananta azimatun shaqqa, ai wa in kanat la'azimatun shaqqa, wannan juyawar babban abu ne, abu ne mai tsanani. Domin kalmar alkibaru a nan abin da ake nufi da shi ashaqul azim, abin da yake babba, abin da yake mai tsanani. Domin kalmar alkibar tana zuwa da ma'anar almushaqqa, a ce abu kaza babba ne amma kuma ana nufin mai tsanani ne, ba wai girman jiki ba, ko kuma domin abu ne ma'anawi. Da yake tunda abu ne ma'anawi kenan ba girman za a kalla ba, girman jikinsa ko girman zatinsa ba. A'a, abin da ake nufi da girma lakabiratan a nan ai aba ce mai tsanani, aba ce mai wahalarwa, mai tsanani akan zukata. Me yasa muka ce kalmar kabira tana zuwa da ma'anan tsanani? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisin annabi da ya shuɗe ta gaban wasu kaburburra guda biyu, kaburburran wa'insu mutane. Sai annabi ya ce wa sahabbansa, innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir.
Wa'annan mutanen biyun ana yi musu azaba, amma ba wai ana yi musu azaba ba ne akan wani babban abu. Fi kabirin a nan ai fi amrin shaqqin alaihima, wa ma yu'azzabani fi amrin shaqqin alaihima. Ba wai ana yi musu azaba ba ne akan wani al'amari mai wahala akan su, ana yi musu wahala ne akan wani abin mai sauƙi da suka yi sakaci da shi. Yace na farko daga ciki yana yawo da annamimanci. Kaga ai barin annamimanci ai ba wani abu ba ne mai wahala. Shi kuma na biyun baya tsarkake kansa daga bawali, yana wasa da bawali, ta fantsamo masa ya taba shi ba ruwan shi. Wannan shi yasa ake musu azaba. Sai manzo Allah ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ai wa ma yu'azzabani fi amrin shaqin. Ba wai ana musu azaba ba ne akan wani al'amari mai wahala mai tsananin bari, ana musu akan abu ne mai sauƙi amma suka yi sakaci da shi, shi yasa ake musu azaba. Shi yasa a nan da Allah ta'ala ya ce wa innaha lakabiratan, ana nufin lalle wannan juyawar aba ce mai tsanani. Ai wa in kanat hazihi al-fi'latu lakabiratan wa shaqqa, lalle wannan aikin juyawar alƙiblar aba ne babba, aba ne wanda yake mai tsanani. Wannan kuma abu ne dama da ɗan adam yakan fada ciki, ɗan adam yakan samu kansa cikin irin wannan matsalar. Al'amuran shari'a sai su yi masa tsanani a wani lokaci, haka ƙaurace ma wasu abubuwa da shari'a ta yi hani sai su yi bashi wahala. Ala samun wannan, kaga ɗan adam ba abin da yake bashi wahala irin ya bi dokar shari'a. Kaga sallah tana bashi wahala. Sallah zai iya tuha yayi balo, yayi minti katuran d minute yana balo, wannan gani yake ba wahala ba ne. Amma ya je masallaci a yi raka'a huɗu, gani yake wannan abu ne mai wahala. Haka wajen barin abubuwa na sabo, abin da ma ƙarshen ta cutar da shi yake yi, ka ɗauki shan taba ɗin nan, shan taba wadda kowa duk mai hankali ya san tana cutar da lafiya. Amma idan aka ce mutum haramun ne ya bari, sai ga abin ya yi masa tsanani. To da bai ka samu kansa irin wannan abubuwa na shari'a da aka yi umarni su yi masa wahala, wasu abubuwa kuma da aka yi hani gare su su ba shi wahala. Amma idan ya dage akan imaninsa, imaninsa ya yi ƙarfi, to sai wannan abin ya dawo ya daina ba shi wahala, sai ya dawo ya daina ba shi wahala, sai ya ji abin ya yi masa sauƙi. Abin da yake sawa ibada ta yi sauƙi akan mutum, akan rayuwar mutum, shine imani. A duk lokacin da imanin ka yi ƙarfi, ba wata ibada da kake ganin wahalarta. Ƙiyamun laili baka ganin wahalarta, balantana salloli na farilla. Wani abu na haramun kyamatar masa kake ji, duk abin da yake haram sai ka ji kana jin kyamarsa a zuciyarka. To wannan alamar cewa Allah yana son ka kuma imanin ka yayi ƙarfi, imanin ka ya kai matakin ka zama waliyin Allah, ka zama masoyin Allah. Dan haka sai Allah ya sauƙaƙe maka ayyukan da'a, ya kuma tsananta maka ayyukan sabo. Aikin da'a sai ya maka sauƙi, aikin sabo kuma ka ji kana jin wahalarsa. Shi yasa da ka tunkari aikin sabo sai ka ji kamar wani dutse ne zai mirgino ya danne ka. Wannan imani ya kai imani kenan. To haka al'amarin Ubangiji yake. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan, lalle wannan juyawar alƙibla ta kasance babbar aba ce. Sai ya ce illa alal ladina hadallah, sai fa kadai akan wanda Allah ya shiryar da su. Allazina a nan ismu mausul ne, amma in mun kalle shi babu a'id din da ya koma zuwa gare shi. Masa a ka'idar Larabci ismul mausul yana buƙatar a'id, damiri a'id da zai koma zuwa gare shi. Nan kuma babu a'id din, da haka dole za mu kaddara shi. Malaman Larabci suke cewa za a kaddara da illa alal ladina hadahumullah, sai a kaddara hadahum, illa alal ladina hadahumullah. Babbar aba ce sai akan wa'innan da Allah ya shiryar da su. Da haka juyawar da Allah ya sa aka yi daga Baitul Maqdis zuwa Alqibla babban abu ne, amma sai akan wanda Allah ya shiryar da su, su kaɗai ne abin baya ba su wahala. Da haka waɗanda Allah ya shiryar da su sahabbai, man karanta hadisai a baya, ana cewa su juya, an yi rabin sallah na aka dawo aka yi rabin ta nan, saboda su abin bai zama mai wahala a kansu ba, abin bai yi tsanani a kansu ba, su abin mai sauƙi ne, biyayya ce ga Allah, biyayya ne ga manzo, abin ne mai sauƙi, imanin su ya sa ya sauƙaƙa wannan abin a kansu. Amma munafikai fa da mushrikai fa, ha? Da ahlul kitab me suke cewa? Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaga abin yayi musu gingirin gim, abin yayi musu tsanani, suka yi ta kawo shubuhohi iri-iri wanda mun karanta su a baya a wato ainihin darasin da ya gabata. Don haka Allah ta'ala yake cewa illa alal ladhina hadallah wa in kanat lakabiratan illa alal ladhina hadallah, sai akan wanda Allah ya shiryar da su. Abinda ake nufi da alhidaya a nan shine alhidayatul ilmi da kuma hidayatul tawfiq. Akwai hidayatul ilmi, akwai hidayatul tawfiq. Kasancewar ta hidayatul ilmi, Domin me? Waɗanda suke jin tsoron Allah su ne wanda suka san Allah, suka yi ilimi, suka san wane ne Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaɗai waɗanda suke jin tsoron Allah cikin bayansa su ne wanda suka san shi, ai al ulama'u bihi wa bi asma'ihi wa sifatihi wa ahkamihi. Masu jin tsoron Allah su ne wanda suka san wane ne Allah, suka san sunayensa, suka san sifofinsa, suka san hukunce hukuncensa. To wannan ana kiranta hidayatul ilmi. Domin me? Alimu, su sun sani, li'annahum idza alimu khashaw Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan mutum ya san Allah zai ji tsoronsa. Idan ka san wane ne Allah, to zaka ji tsoronsa. Sannan kuma ba za ka kyamaci shari'arsa ba, ba za ka yi girman kai akan shari'arsa ba, kuma shari'arsa ba za ta yi maka tsanani ba. Domin ka san duk wahalarta, to azabar Allah ta fi ta wahala. Duk tsananinta, azabar Allah ta fi ta tsanani. Da haka ba za ta baka wahala ba. Sannan kuma hidaya ce ta taufiki, wadda ita ce mafi muhimmanci a nan. Domin idan Allah ya yi wa bawansa ga mankatar zuwa ga biyayya ga umarnin Allah, to addininsa zai masa sauƙi. Duk wanda Allah ya yi masa gaban katar, sai ga ibada tana masa sauƙi, sai kasance ba abin da ya fi sauƙi a gare shi sai ibada. Kalli annabi, shi sai in yana cikin sallah ne ma yake samun hutawa. Yakan ce, "Bilal, tashi ka tashe mana sallah don mu samu hutu. Arihna biha ya Bilal, hutar da mu da sallah ya kai Bilal." Shi annabi in yana sallah ne yake samun hutawa. Kai kuma in kana sallah ne kake hamma, kana jin wani tsanani, kada zuha in kana sallah ita take baka wahala. Shi kuma annabi ita take sa shi ya huta. Shi yasa kullum koyaushe yana cikin sallah, saboda a ciki da yake samun hutu, dan imanin ya kai ibada ce take sawa ya samu hutun rai, samu hutun zuciya. Kamar da Allah ta'ala ya ce, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Amma wanda ya bayar kuma ya kiyaye dokokin Allah, ya gaskata mai kyau, to da sannu za mu sauƙaƙe shi ya kai ga sauƙi. To in imanin kai imani, sai Allah ya sauƙaƙe maka addini. Allah ya ce, wa in kanat lakabiratan illa alal ladhina hada Allah. Lafazin hada Allah, sai Allah ya yi idafar sa zuwa gare shi, ya ce illa alal ladhina hada Allah, domin dukkanin wani abu na hukuncin, duk wani abu da kake ji da gani yana gudana ne bisa kaddarawar Ubangiji da kuma hukuntawarsa. Sannan kuma wannan babbar minna ce da Allah ya yi wa bayansa, wato Allah ya yi wa bayansa babbar kyauta ta hanyar shiryar da su zuwa ga wannan alƙiblar, ta hanyar shiryar da su zuwa ga wannan addinin, ta hanyar shiryar da su zuwa ga yi wa annabinsa biyayya. Wannan babbar kyauta ce Allah ya yi musu. Allah ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Ta haka wajibi ne ga ɗan adam, ya zama wajibi ga ɗan adam ya riƙa jin wannan baiwa da Allah ya masa a jikinsa. Ka daina mantawa da wannan kyautar da Allah ya maka. Kalli faɗin garin nan, mutanen da suke cikin garin nan, mutum nawa ne a nan cikin masallacin nan sun taho tafsiri? Mutum nawa ne Allah yake ba su ƙarfin hali su ɗauki littafi su tafi makaranta? Wannan abin da Allah ya maka, wannan damar da Allah ya baka, ya kamata kullum ka riƙa jin ta a jikinka, sannan kuma ka riƙa gode wa Allah akan wannan. Kada ka yi sake ka yi wa Allah gori game da addini da bauta masa da kake. Kada ka riƙa jin cewa ni ina yi wa Allah kaza, ni ina bauta wa Allah, ni ina sa dukiyata cikin hanyar Allah, har ka ɗora ganin cewa ka yi wa Allah wani abu, kana goranta wa Allah wai abin da ka yi masa. A'a, Allah shine ya dace ya maka gori da ya shirye da kai akan addininsa. Allah ce, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce suna yi wa Allah, suna goranta wa Allah cewa sun yi imani. Yamunnu, suna goranta maka ya kai manzon Allah cewa ai mu mun musulunta, mu mun yi imani da kai, ga wata kabila can ba ta yi imani, amma mu mun zo mun yi imani da kai, mun taimake ka, mun ba da rayuwar mu don mu kare addinin ka. Allah ya ce kul, ka ce da su, la tamunnu alayya islamakum, ku daina goranta min cewa wai kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Bari dai Allah ne ya cancanta ya muku gori, shi da ya shiryar da ku zuwa ga imani inda da gaske kuke. Shi yasa kar ka yi wa Allah gori akan wani abu da kake masa na ibada ko taimaka wa addinin sa da kake ko kaza. Allah ne ya kamata ya maka gori akan wannan damar da Allah ya baka na kai wannan, to shi Allah ne ya cancanta ya maka gori. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, sai ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Ya ce Allah bai zanto mai tozarta imaninku ba. Wannan lamun din da ta zo aka ce wa ma kana Allahu liyudi'a, malamai suna kiranta lamul juhud, domin kal aljuhud shi kuma ma'anansa annafi. Lamul aljuhud bi ma'ana annafi, don aljuhud ya'ani annafi, Abin da yake nufi shine korewa, domin lamun din tana da dabit a lugar Larabci, shine idan ta faɗo bayan kaun, ta zo bayan kana, kana kuma wadda aka kore, to takan zo ma'ananta lamul, akan suna mata lamul juhud. A duk lokacin da lamun ta biyo bayan kana, kuma kana da an riga an kore ta, kana da ta biyo, kana din da ta biyo bayan adatu nafiyin, to lamun din sai ta zama lamul juhud. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma, kaga ma ɗin nan adatu nafiyin ce, wa ma kana, to kuma sai aka ce Allahu, ma kana Allahu sai liyudi'a, to lamun din ta zama lamul juhud. Wannan ta fuskar li'irabi kenan. Amma ta fuskar ma'ana sai ta kasance ma'anarta a duk lokacin da kana ma kana Allahu ta zo a cikin Alkur'ani, aka samu kalmar ma kana Allahu a cikin Alkur'ani, to wannan yakan nuna al'amarin nan da aka yi hani game da shi ya kai matuƙa wajen tsanani, ma'ana hanin ya fi tsanani. A yi amfani da kalmar ma kana wa ma kana Allahu yayi kaza, to hanin ya fi tsanani in ya zo a cikin Alkur'ani, da shi da layan bagi ko mayan bagi, ma kana da layan bagi da mayan bagi, duk inda suka zo, to wannan ana nuna hanin hani ne mai tsanani. Bayan kuma hanin hani ne mai tsayi, kuma abin mustahil ne, abin abu ne da ba zai yiwu ba, sai impossible kenan in ya zo a cikin Qur'ani. Kamar da Allah ta'ala ke cewa lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Kaga lashamsu yanbaghi laha, ai ba zai yiwu gare ta ba, kuma mustahil ne ma, abin da ba zai yiwu ga rana ta riski wata ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza wala, abu ne da ba zai yiwu ba, mustahil ne ga Allah ya riƙi ɗa, a ce Allah yana da ɗa. Kamar yadda hadisin manzo Allah yake cewa inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama, Allah baya bacci, kuma korarren abu ne gare shi yayi bacci. Ma'anansa mustahil a nan. To haka in wa ma kana ta zo, ma'ana mustahil abu ne korarre ga Allah li yudi'a imanukum, a ce ya tozarta imaninku, wannan mustahil ne, korarren abu ne ga Allah ya ce ya tozarta imaninku. Ka yi imani kuma Allah ya zo ya tozarta shi. Kalmar li yudi'a imanakum a nan bi ma'ana yutrikuhu sudan biduni muzajatin alai, Allah ya tafiyar da imaninku sudan ba tare da Allah ya muku sakayya akai ba. Allah ba zai yi haka ba, kuma korarren abu ne ga Allah ya yi haka. Ka zo ka yi aiki da imani kuma Allah ya bar imanin ka ya tafi sudan ba tare da ya maka sakayya ba, wannan abu ne mustahil ga Allah. Duk aikin da bawa zai yi, in dai har ya gina shi akan imani, to Allah ba zai tozarta shi ba. Daka Allah zai rubuce masa shi, magana ce ko aiki, kai ko ma niyya ce da yi da zuciya, kyakkyawan niyya, magana ce ko aiki ko kyakkyawan niyya, sai an rubuta kuma sai an baka sakayya akai. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamila. Wanda ya niyyar wani aikin kirki amma bai aikata ba, amma yayi niyya, to za a rubuta masa shi a matsayin cikakkiyar lada. Ashe ko niyya kai da zuciya zan yi kaza, amma baka samu dama ba, ko wani uzuri ya gitta baka yi ba, an rubuta maka ladansa kuma ba za a goge ba. To balantana abin da ka faɗa, balantana abin da ka aikata a aikace. Da haka Allah baya tozarta imanin muku. To kaga wannan bushara ce gagaruma Allah yake wa muminai da ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, wannan babbar bushara ce ga masu imani. Sannan amsa ce ga wanda suka samu takura a cikin zuciyarsu lokacin da aka juya alƙibla. Sannan kuma ƙaryatawa ne ga Yahudawa da suke da'awar cewa ibadar da muminai suka yi suna kallon Baitul Maqdis rusasshiya ce. Ibadar da suka yi suna kallon Baitul Maqdis babu ita, ta lalace. To Ubangiji duka sai mayar musu da martani da faɗin wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wannan martani ne na farko, bushara ake wa masu imani. Na biyu, wanda suka shiga damuwa akan ibadar su da ta wuce a baya ko ibadar al'ummar su da ta wuce a baya wanda suka mutu, an yaye musu wannan damuwar. Ahlul kitabi da suka kawo shubuhohi akan cewa ai ibada ku da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis ta lalace, shi ma wannan ayar ta zama, wannan jumla ta zama mai, ta zama raddi gare su. Domin an ruwaito hadisi kamar yadda wani asar Imam al-Baghawi ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, ya ce wani daga cikin Yahudawa ana kiransa Huyay bin Akhtab da wata jama'a daga cikin Yahudawa suke cewa musulmi akhbiruna an salatikum ila al-Baitul Maqdis, ku ba mu labarin sallar ku da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis. Suka ce in kanat ala hudan laqad hawaltum anhu, in akan shari'a kuke to an juyar da ku daga wannan shari'ar. Wa in kanat ala dalalatin faqad abattumullah biha muddatan.
In kuma akan bata ne, to ai kuma kun bauta wa Allah da ita tsawon wani lokaci da ya wuce, to ya za ku yi? In daidai ce kun bar daidai, in ba daidai ba ce to kuma ya sallar da kuka yi kuma kenan ba daidai ba ce ita ma. Wata 17 ko 16 da kuka yi kuna ibada kenan duka rusasshiya ce. Haka kuma wanda ya mutu daga cikinku a wannan halin ya mutu akan bata. Wa man mata alaiha faqad mata ala dalala. Duk wanda ya mutu akan wannan kenan ya mutu batacce. Musulmai dai suka ce a'a, innamal huda fima amara Allah ta'ala wad dalalatu fima naha Allah an. Shari'a tana cikin abin da Allah ya umarni, bata yana cikin abin da Allah ya hana. Da haka Allah ya umarce mu mun bi, a nan shari'a take. Nan kuma Allah ya hana mun bari, a nan shari'a take. Suka maida musu da martani akan wannan. Duk da haka dai faqalu suka ce fama shahadatukum ala man mata minkum ala qiblatina. To me shaidar ku akan wanda ya mutu daga cikin ku akan alqiblan mu? Wanda ya mutu yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. Bagawi kamar yadda ya koro asar din ya ce wa kana qad mata minal muslimina jama'atun qabla tahwil al-qibla. Alhali an samu sahabbai da yawa sun mutu kafin a juya alqibla. Daga ciki akwai As'ad bin Zurara, akwai Abu Umama da sauran sahabbai da yawa. Yace fantalaqa ashairahum ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dangin su suka tafi wajen manzon Allah, faqalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah, kaifa ikhwanuna alladhina matu wa hum yusalluna ila baitul maqdis? Ya sallar yan uwanmu da suka mutu suna kallon Baitul Maqdis? Sai Allah ya saukar da aya, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta imaninku ba. Sallar da kuka kuna kallon Baitul Maqdis Allah ya karɓa. A nan sai a nuna maka cewa ashe aiki yana daga cikin imani. Aiki yana daga cikin imani. Akwai waɗanda suke da aƙidar cewa aiki baya cikin imani. Imani kawai yarda da abu da zuciya da faɗa da baki kawai shikenan, amma aiki baya cikin imani. Amma wannan ayar ta tabbatar mana da cewa aiki yana mai daga cikin imani. Da haka imani a wajen Ahlus sunna shine yarda da abu a zuciya da faɗa da baki da kuma mai aiki da gaɓoɓi. Domin Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, sai aka fassara imanin bis salati ila Baitul Maqdis. Sallah ana kallon Baitul Maqdis shi ake nufi da imani ana. Wannan ita ce mazhabar Ahlus sunna, anna al'amala dakhilun fil iman, aiki yana shiga cikin ƙarƙashin imani. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan su, kuma dalilan suna nan da yawa. Domin fuskar kasancewar aiki yana daga cikin imani, domin aikin yakan bijiro ne ta hanyar daga imanin mutum. Domin imanin ne yake tura mutum ya yi aikin. Ina ba ta fahimta. Imanin ne zai saka kai sallah, imanin ne zai saka kai azumi. To dan me kuma aikin ba zai zama daga cikin imani ba, alhali imanin ne ya tura aka yi shi? Shi yasa aikin munafikai ba a sa shi daga cikin imani. Munafiki idan yayi sallah ko yayi sadaka ko yayi zikiri, to Allah baya karɓar wannan sadakar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Allah baya karɓar nafakar su. Allah baya karɓar aikin munafiki. Me yasa? Li'annahu sadirun an ghairil iman. Dan aikin ba daga imani ya fito ba. Shi munafiki ba imani ne yasa shi yayi aiki ba, da haka ba za a karɓi aikin ba. Amma musulmi mai imani in yayi aiki sai a karɓi aikin, saboda imani ne yasa aka yi aikin. Da haka aiki yana daga cikin ma'anar imani. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, sai ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah game da mutane mai tausayi ne, mai jinkai. Faɗin Allah ta'ala da ya ce la ra'ufun, na akwai kirawoyi guda biyu tabbatattu. Akwai kira'al la ra'ufun ba tare da wawun ba, ba tare da wawul maddi ba, la ra'ufur rahim. Wannan kira'a ce ta Abu Amr, kira'a ce ta Hamza, kira'a ce ta Kisa'i da Yaqub da kuma Khalaf, duk sun karanta da ra'ufur rahim. Sannan akwai kira'a da ra'ufur rahim ta hanyar tabbatar da wawun bayan alhamza, ita ce kira'ar jumhur wadda muka karanta, mala ya karanta a yanzu. Dukkanin su kira'o'i ne tabbatattu. Akwai wata kira'a ta Abu Ja'far bin al-Qaqa, shi kuma ya karanta la rawufun rahim. Inna Allaha bin nasi la rawufun rahim. Shi da ma duk irin wani alhamza in ya zo kawai yakan share ta, la rawufur rahim, layla fi Quraish, haka yake karantawa. Dan haka kira'o'i ne wanda suke tabbatattu wa'annan guda biyun da muka karanta na farko. Wannan jumla da Allah ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, an ƙarfafa ta da ababen da ake ƙarfafa magana da shi har guda biyu. An ƙarfafa ta da inna, sannan an ƙarfafa ta da lamun. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga wannan an ta'akidanta da abubuwa guda biyu da a tabbatar maka cewa wa'annan sifofin tabbatattu ne ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke cewa ar-ra'afatu ashaddu ar-rahama. Kalmar ra'afa Shine mafi tsananin tausayi, shine ra'afa. Domin sifofi ne guda biyu, duk suna nufin tausayi. Ar-ra'afatu tausayi, ar-rahmatu tausayi ne. Amma ar-ra'afatu suka ce ashaddur rahma, mafi tsananin tausayi shine mai, shine ra'afa. Fa hiya rahmatun khassa, daka wata rahama ce keɓantacciya. Amma kalmar rahim ai muttasifin bir rahma, wanda ya sifatu da rahama, rahamansa ta mamaye kowa da kowa. Da haka sai aka gabatar da kalmar ra'uf akan rahim saboda kiyaye ƙarshen ayoyi. Inda an ce inna Allah bin nasi la rahimur ra'uf, kaga an saba fawasil din ayar. Amma mimun, tikewa da mimun zai fi dacewa da fawasilul ayat. Shi yasa aka gabatar da ra'uf, inna Allah bin nasi la ra'ufun, sannan aka ce kuma rahim, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Kalmar ar-rahim ita kuma an ambace ta li'anna haza ya ta'allaqu bi fi'lihi, dan abu ne da yake da alaka da aikin Allah, ma'ana shine wanda yake isar da rahamarsa zuwa ga bayansa. Tausaya wannan tashi ita ta sa bai tozarta aikin wanda suka yi ibada suna kallon Baitul Maqdis ba. Wannan tausayar kuma ita ta sa ya juya su daga Baitul Maqdis domin ba sa so, annabi baya so, abin yana masa tsanani, kamar da za mu karanta a ayar da za ta zo, da kuma ayar ba za mu samu damar karanta ta ba a yanzu, sai darasi mai zuwa. Don haka a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.